الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما تنفعنا به يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. الحمد لله. Yau muna safiya na Alhamis, safiya na Laraba, afwan, 2 ga watan 1, watan Muharram, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin da kuma karatu cikin Sharhu Al-Manzuma Al-Baiquniya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwar namu, ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka tsare mana imaninmu, ka haɗa fuskokinmu a cikin Aljannatul Firdaus, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. To, kafin fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Bayani na farko, ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajan azumi bayan azumin watan Ramadan shine yin azumi a cikin watan Muharram. Mafi darajan azumi bayan azumin watan Ramadan shine yin azumi a cikin watan Muharram, ma'ana wannan watan da muke ciki. Annabi ya ce mafi darajan sallah bayan sallan farilla ita ce sallan dare. Aka sai mu ƙoƙari mu ga cewa mun samu kaso na azumi a cikin watan Muharram. Daga cikin azumi wanda ake kwadaitarwa shine azumi na Ashura. Azumi na Ashura, 10 ga wannan wata, 10 ga watan Muharram. Yau muna 2, to 10 ga wata, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wannan azumin yana kankare zunubin shekara ɗaya, ko yana kankare zunubin shekara ɗaya. Kun ga wanda yake tafiya zuwa lahira, ko duk sanda ya ji an yi magana kan kankare zunubi da gafara, to sai ya tsima ko ya zabura, ya yi sauri ya ga ya yi wannan aikin ladan, ko da ladan bai da yawa, amma bai zai raina ladan ba, so ya san kaɗan kaɗan suke taruwa su yawa. To ina ga lada mai yawa, a ce azumi ɗaya da mutum zai yi za a kankare mai zunubin shekara ɗaya. Ko mun sani cewa muna da zunubai ga su nan da yawa, to kan mu sakaci, lallai mu yi ƙoƙari mu sa wannan azumin a jadwalinmu, a tsarinmu, mu hararo da shi kwakwalwarmu ranar 10 ga wata mu ga cewa mun yi azumi. To sa'an ana so a haɗa mutum ya yi azumi kafin 10 ko kuma bayan 10, ma'ana mutum ya azumci 10 da 9 da 10 kenan, 9 da 10. In bai sami yin 9 da 10 ba, sai ya azumci 10 da 11. Wannan bayani na farko kenan. Bayani na biyu, da kwai ɗaya daga cikin mu'allimat da ta ce a sanya 'ya'yanta addu'a. To muna roƙon Allah ya musu albarka, Allah ya shiryar da su, Allah ya tsare su da zuri'an mu baki ɗaya. Allah ya ma zuri'an mu albarka gaba ɗaya. Allah ya ma zuri'an mu albarka gaba ɗaya. Allah ya musu albarka.
Allah ya tsare su, ya shiryar da su, ya rabbal alamin. Allah ka shiryar da zuri'anmu, kai musu albarka, kai musu albarka, kai musu albarka, ka sa su zamo sanyin idanu da zukata a gare mu, ya rabbal alamin. Allah ka kare su da kariyanka, ka tsare su da tsarewarka, ya rabbal alamin. Masu neman aiki daga cikinsu, ya Allah ka sauƙaƙa musu samun aiki mai albarka wanda zai zamo mai amfani a gare su, zai zama mai amfani ga al'umman musulunci baki ɗaya, ya rabbal alamin. Waɗanda kuma suke neman mazaje na aure, mata daga cikinsu, ya Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Ya Allah ka haɗa su da mata na maza na ƙwarai, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allah ka haɗa su da maza na ƙwarai wanda za su zama masu tausayi da kyautatawa a gare su. Wayanda kuma suke maza wayanda suke neman mata, ya Allah ka haɗa su da mata na gari, ya rabbal alamin. To sai da kwai tambayoyi guda biyu da za mu amsa a gurguje kuma a taƙaice. Tambayoyi ne masu mahimmanci, zan yi amfani da wannan daman na amsa su. Suna da alaƙa da aikin hajji. Tambaya na farko dangane da lokacin jifa. Lokacin jifa ranar sallah 10 ga wata kenan, Jamratul Aqaba. A taƙaice lokacin jifa wanda ya fi, lokacin da ya fi wanda ake so mutum ya yi jifa a wannan lokacin shine ya fi dacewa da sunna, shine mutum ya yi jifa bayan hudowar rana. Daga bayan hudowar rana abin da ya yi ƙasa, mutum ya yi jifa wannan lokacin. Wannan shine abin da ya fi. Wannan shine abin da ya fi. Amma idan da mutum zai yi jifa bayan hudowar alfijiri kafin fitowar rana, to jifan shi yayi, amma sai dai ya bar abin da yake shine abin da yafi. Abin da yafi shine mutum ya jifa bayan fitowar rana, bayan fitowar rana abin da ya ƙasa. Amma inda mutum zai yi jifa bayan fitowar alfijiri, ma'ana bayan kiran sallar asuba kenan, kafin fitowar rana, jifan shi yayi, amma yayi abin da ba shi ba ne yafi, yayi abin da ba shi ba ne yafi. Sannan ga masu rauni, tsaffi da marasa lafiya da sauransu, an musu sauƙi, za su iya tasowa su jifansu ko da cikin dare ne. Allahu ta'ala a'la wa alam. Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, barakallahu fikum, dangane da mutumin da a ranar sallah bayan ya yi jifa sai ya ci gaba da zama a Mina, madadin ya zo Makka ya yi tawafi, sai ci da zama a Mina. Ba shi ya baro Mina ba, ko ba su suka baro Mina ba, sai bayan sallan isha. Sai bayan sallan isha. To abin da yake daidai kuma shine abin da ya dace da sunna ga wanda yake so ya dace da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya aikata abin da yake shine daidai kuma shine yafi. To shine mutum bayan ya gama jifa ranar sallah, to sai ya taho garin Makka, ko ya yi saisaye ya taho garin Makka. Idan mutum ya yi jifa, ya yi aski ko saisaye, ya samu at-tahallulul awwal ko? Idan mutum ya yi jifa kuma ya yi saisaye, ya yi tawaful ifada, ya samu cikakken tahallul. Bari ga mun san tahallul awwal shine komi ya halarta ga mutum daga ci abubuwan da da sun haramta a gare shi, amma banda kusantan iyali, shine tahallul awwal. Tahallul na biyu kuma athani shine komi ya halarta ga mutum, hatta na iyalinsa.
To ana samun tahallulul awwal ne ta hanyar aiwatar da ɗayan bi daga cikin abubuwa guda uku na aikin ranar sallah. Jifa da saisai misali, ko kuma jifa da tawaful ifada. Duk sanda mutum ya abu biyu cikin ukun nan, to ya samu tahallulul awwal. In yayi duka ukun, ya samu at-tahallulul thani. To abin da ya kamata ga mutumin da yayi jifa ranar sallah, to ya taho zuwa Makka domin yin tawafi, domin yin tawafi. Amma idan ya ci gaba da zama a can bayan ya yi jifa ba tare da ya taho Makka ba har sai bayan isha, to wannan ya aikata abin da ba shi aka fi so ba, ya aikata abin da ba shi ya fi ba. Abin da ya fi shi ne bayan jifa mutum ya hanzarta ya taho Makka. To amma abin da malamai suke cewa, aikin shi ya yi kuma babu komi a kansa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haka aikin shi yayi, babu komi a kansa, ya bar abin da yake shine yafi kammala, shine yafi cika. A ina ne zai zamo yayi laifi? A ina ne zai zamo da kowane abu a kansa? Shine inda ya kasance ya kwana a Makka bayan tawafi bai koma Mina ba. Domin kwana a Mina a waɗannan kwanakin, daren 11, daren 12 da daren 13 ga wanda ya jinkirta, wannan wajibi ne. Da haka da wannan mutumin da ya kwana a Makka a daren 11 ga wata bai dawo Mina ba ya kwana, to a nan gurin ya bar wajibi. Da haka da kwai jini a kansa a wurin jamhur na malamai, a wurin mafi yawan malamai da kwai jini a kansa. Shine zai ba da tinkiya a raba ta ga mabukatan harami, a raba ta ga mabukatan harami. Kuma ko da mutum ya dawo gida, abin na nan a kansa, sai ya wakilta a yi wannan aikin a raba masa. Allahu ta'ala a'la wa alam. Allah shine mafi sani. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya taimake mu wurin yin ibada na aikin hajji da umra da sauran ibadoji kamar yadda shari'a ta tanada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma sahabbansa suka yi. To za mu fara karatu daga wannan hadithin, fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-jumu'ah, falalan yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a. Falalan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a. Rawa Abu Dawuda wa Sahul Albani. Abu Dawuda ya ruwaito, Albani ya sahaha. An Aus ibn Aus qal, daga Aus dan Aus ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ah. Lallai yana daga cikin mafi darajan kwanakinku, mafi girman kwanakinku, yinin Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a cikinsa aka halicci Annabi Adam. Wa fihi qubida, a cikin shi aka karɓi ran Annabi Adam. Annabi Adam ya rasu kenan, ya mutu. Wa fihi nafkha, a cikinsa za a yi busan ƙaho, za a busa ƙaho. Wa fihi sa'qa, a cikin shi duka al'umma za su mace, su mutu. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, Annabi ya ce ku yawaita yi min salati a cikin yinin Juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alai, domin salatuttukan ku ana gabato mun da su. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad arimta? Ya manzo Allah, ya za a gabato maka da salatuttukan mu alhalin ka riga ka arimta, ka rididdigi, ko ka riga ka rididdigi a kabari? In mutum shi kabari yana rididdigewa, Ya zama kasusuwa. Yaquluna balita, ma'ana ka riga ka koɗe, ka rididdige a kabari. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jal harrama ala al-ardi an ajsad al-anbiya. Lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa. Jikin annabawa haramtacce ne ga ƙasa. To mu kalli wannan hadithin, malam ya kawo shi akan wannan gaba. Malam ce fadlu salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam yawm al-jum'a, falalan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar Juma'a. A taka ranar Juma'a ana so a yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati daren da yinin, ko daren Juma'a da yinin Juma'a duka ana so a yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita min salati daren Juma'a da yinin Juma'a. Kun ga daren da yinin duka ana so idan aka ce yau Juma'a ko daren Juma'a ya shiga, to a yawaita yi wa Annabi salati. Haka ne da aka ce yinin Juma'a, to a cikin shi ma ana so a yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Abu Dawud ya rawaito hadisi wanda Albani ya sahaha shi daga sahabi Aus dan Aus, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle yana daga cikin mafi darajan kwanakinku yinin Juma'a. Inna min afdali ayyamikum, lalle yana daga cikin mafi darajan kwanakinku, kwanakinku mafi daraja, yininku mafi girma, yawmal jumu'a, yinin Juma'a. To daga nan sai Annabi ya fara bayani akan falalolin wannan yinin da darajojinsa. Annabi sai ce fihi khuliqa Adam, a cikin shi aka halicci Annabi Adam. Wa fihi qubit, a cikin shi aka karɓi ran Annabi Adam. Wa fihi nafkha, a cikin sa za a busa ƙaho, shine nafkha. Wa fihi sa'qa, a cikin shi halittu gaba ɗaya za su mace sai dai waɗanda Allah ya so. Allah ce wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. To ran Juma'a dai ta tattara wa'ina abubuwa, a ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki ya rasu, a ciki za a yi busan ƙaho, a ciki za a mace. A wasu hadisai sun zo da ƙari ko a ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki ya rasu, a ciki aka karɓi tuban shi, ko a ciki za a yi tashin alƙiyama. To anan kuma da kwai ƙari, a ciki za a yi busan ƙaho, a ciki al'umma za su mace. A karan Juma'a babbar rana ce. Ranar Juma'a babbar rana ce, ita ce mafi darajan kwanaki na sati. An gane? A kwanakin sati ranar Juma'a ita ce mafi daraja, ita ce mafi daraja, mafi daraja. A kwanakin shekara kuma, a shekara malamai suna da tattaunawa, shin Arafa ne mafi daraja ko ranar sallah ne mafi daraja, 10 ga wata? Wasu na ganin Arafa ne mafi daraja, ko so da wasu hadisai. Wasu na ganin ranar sallah ne shine mafi daraja. Amma magana mafi daraja, mafi inganci, ranar sallah, ranar 10 ga wata ita ce mafi darajan kwanakin shekara, kamar yadda ya zo a nassin hadisi ƙarara. Tama a kwanakin sati ba irin Juma'a, ba irin Juma'a. Annabi ce fa akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita min salati a cikin yinin Juma'a. Ana so a yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yinin Juma'a, kamar yadda muka ce da daren ma. Fa inna salatakum ma'rudatun alai, Annabi ce domin salatuttukan ku ana gabato min da su. Wanda duk sanda muka yi wa Annabi salati, to ana gabato wa Annabi da wannan salati sallallahu alaihi wasallam. Akwai mala'iku da suke gabato wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ajiye su na musamman. Duk sanda aka yi wa Annabi salati suna gabatar wa Annabi, Annabi yana ganin salati.
Ibada na salati ibada ce mai girma. Ana so mutum ya yawaita yi wa Annabi salati. Domin a cikin yawaita yi wa Annabi sallallahu salati da akwai abubuwa na faloli da daraja masu yawa. Daga ciki mutum zai samu ceton Annabi. Ko? Annabi ya ce mafi cancantan mutane da samun ceto na su ne suka fi yawaita yi min salati. Aka ina mu masu son samun ceton Annabi, ga mu nan ko? To mu yawaita yi wa Annabi salati. Za mu shiga 'yan farko-farkon masu samun ceton Annabi, 'yan gaba-gaba. Na biyu, salati da Annabi ga Annabi yana gusar da damuwa, yana yaye matsaloli, yana kwaranye, yana sa mutum nan da nan addu'an shi ta samu shiga. Jamil, shi sa wannan sahabin da ya ce zai mai da gaba ɗaya addu'an shi ko ta zamo salati ga Annabi, Annabi sai ce to Allah zai isan ma akan damuwoyinka, kuma Allah zai gafarta maka zunubanka. Allah zai isan ma akan damuwoyinka, kuma Allah zai gafarta maka zunubanka. Haka mu yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi salati. Ana ba da kissan wani bawan Allah, ko da yake wannan ba ma kissa ba ne, a wannan lokacin ya faru, duk da kissan ce ko wani bawan Allah muna karatu irin wannan, ya ce ya san wani babban mutum yana fama da rashin lafiya, yana fama da damuwa, yana fama da matsaloli. Ya je asibiti an gwada, ya je kaza, an ba da maganin, an yi kaza, ai duk ba canji. To sai ya ji bayani kan failan yi wa Annabi sallallahu alaihi salati. Ce wallahi da ya tasa yi wa Annabi salati, ya dinga yi wa Annabi salati da gaske, ya ce wallahi sai gashi duk ya rasa wannan damuwa. Tamam, gaba ɗaya damuwan ta kware. Domin yadda yake yin salatin da zuciya, da tabbaci, da sakankancewa, da yarda, da so, babu shakka Allah ya yi mai da abin da ke damunsa. Haka mai yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi salati. Annabi sallallahu alaihi ya ce masahabai, kun san waye marowaci? Annabi ya ce marowaci cikin al'umma na shine wanda ya ji an ambaci suna bai mun salati. Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi Annabi salati guda ɗaya, Allah zai masa 10, ko 10 a madadinsa. Watakan duk wanda ya tsaya yayi tunani akan sha'anin salati, to zai ga sha'anin salati babban abu ne. Domin wanda ya fara yi wa Annabi salati shine Allah. Ko? Allah shine fara wa Annabi salati. Daga nan sai mala'iku. Daga nan sai Allah ya yi kira. Allah ya ce duk wani mai imani, ko? Ya ce ya yi wa Annabi salati. To makalar da abin da za a ce Allah ne ya fara, ko? Inna Allah, lallai Allah, ko? Sannan sai suwaye wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, kaf mala'iku, yusalluna ala annabi, suna yi wa Annabi salati. An ga ba ce sun ma Annabi salati ba, a suna yi wa Annabi salati. Matsayin Annabi ba ƙarami ba ne. Annabi ce duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa 10 a madadinsa. Daga nan Allah ce ya waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Annabi salati, ko ku nema masa aminci, aminci, wa sallimu taslima. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabai, domin salatukan ku ana gabato min da su. Qala, wannan sahabin ya ce, qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayk? Ya manzo Allah, ta yaya za a gabato maka da salatukan? Ana sahabbai ba suna wannan ba ne, a suna mamaki. Ta yaya za a gabato maka da salatukan? Wa qad arimta, alhalin ka rididdigi, jikinka da ƙasusuwanka sun dagargaje, kamar da dai muka sani in mutum ya shiga kabari abin da yake samun sa. Ai kaifa tu'radu alayka wa qad baliya jasaduka? Ya manzo Allah, ta yasa gabatar da satukan mu alhalin jikinka ya riga ya diddige, wa sara turaban, ya zamo ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa qala, sai ya ce, inna Allah azza wa jal, lalle Allah mu bai ɗaukaka, harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa jikin annabawa. Ma'ana ba annabi kaɗai ba, gaba ɗaya annabawa ƙasa ba ta cin jikinsu, tsutsotsi ba su cin jikinsu. Wannan daga cikin abubuwan da yake banci annabawa, amma sauran mutane ba su da wannan tabbacin, ko sauran mutane ba su da wannan tabbacin. Akwai cikin mutane waɗanda Allah yake tsare jikinsu. Ina fata muna fahimta.
Saboda wasu hikimomi da Allah ya sani. Amma dai babu wani mai garanti ko babu wani mai tabbaci cewa ƙasa ba ta ci naman jikin shi ba. Ba abu ne wanda mutum zai faɗi, annabawa ne kaɗai suke da wannan. Annabi ya ce lallai Allah ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa. Fadlu sa'i ila aljum'ati wat-tibi wal ghusl. Falalan yin sa'ayi zuwa sallan juma'a. Ma'anan sa'ayi shine yin sauri da shiryawa da tafiya zuwa juma'a da wuri, shine sa'ayi. Sa'ayi a nan ba gudu ake nufi ba, da sauri gurin tafiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin gudu ko da sauri lokacin tafiya zuwa masallaci. Annabi ce idan za ku je sallah, to ku je kuna cin natsuwa da kwanciyar hankali. Abin da kuka samu ku sallata, wanda kuka rasa ku cika shi. Shi yasa ba a so mutum sanda zai je masallaci ya yi gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ƙara da wannan yana sallah, da ya gama ya ce ya akai? Aka ce ai wasu ne ke ƙoƙarin samun raka'a. Annabi sai ya hana. Aka ana so mutum in zai je masallaci ya tafi cikin natsuwa, ya tafi cikin hankali. An gane? Kai ya gudu, kai ya rinka sauri wanda ya wuce iyaka. To nan ana nufin sa'ayi shine mutum ya hanzarta wurin yin shiri ko ya tafi masallaci da wuri, shine abin da ake nufi da sa'ayi. To fadlu sa'i ila aljumu'a, falalan yin sa'ayi ana hanzartawa zuwa tafiya jumu'a, wa tib, da kuma sanya turare a ranar jumu'a, wal ghusl, da kuma yin wanka. Wani abubuwan guda uku ana so mutum ranar jumu'a yayi sa'ayi ko ana tafi masallaci da wuri, ya hanzarta, kada ya kasance cikin masu yin jinkiri. Sannan so mutum ya sa turare ko ga namiji, sannan ana so mutum ya yi wanka. Amma ga mace in za ta je juma'a ko ba juma'a ba, za ta je sallah, haramun ne ta sa turare, haramun ne ta sa turare. Mun ji a hadisi ko duk mace ne ta sa turare domin sallah a masallaci, to Allah ba zai karɓi sallanta ba har sai ta dawo gida ta yi wanka irin wankan janaba. Tamam, barakallahu fikum. Duk mace ne ta sa turare. Asalin hadithin Abu Huraira, ya ga wata baiwar Allah tana dawowa daga masallaci, amma ta sa turare. Sai Abu Huraira ya tambaye ta, ya ce ya amatal jabbar, ya baiwar Allah, daga ina kike? Sai ta ce daga masallaci. Sai ce saboda masallaci ke sa turare? Sai ta ce eh. Abu Hurairah sai ce na ji masoyina baban Qasim Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk macen da ta sa turare ta halarci masallaci, to Allah ba zai karɓi sallanta ba har sai ta dawo ta cire wannan kayan, ta yi wanka irin wankanta na tsarki, wankan janaba, ta yi sallah. Aka shi kenan haramun ne mace sa turare ta je masallaci, haramun ne, haramun ne. To haka na mace sa turare ta fita da shi, tare mai tashi. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk mace ta sa turare ta wuce ta wurin maza don su ji kamshinta, Annabi ya ce fahiya zaniya, to ita ta yi zina. To na za a rubuta mata zunubi irin zunubin wacce ta yi zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga babban abu ne wannan. Da haka ya kamata mu yaɗa waɗannan hadisan ga mata, mu yaɗa waɗannan hadisan ga mata. Haramcin mace ta sa tare ta fita da shi yana tashi, haramun ne, haramun ne, haramcin na da girma. Ta kai Annabi sallallahu alaihi ya ce duk macen da ta yi haka, Annabi ya ce za a rubuta mata zunubin wacce ta yi zina, fa hiya zaniya. Da haka nan da aka ce sa tare zuwa juma'a, wannan ga maza ne banda mata. Rawal Bukhari an Salman al-Farisi, Bukhari ya ruwaito daga Salman al-Farisi, qala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'ah, annabi ya ce mutum ba zai yi wanka ba ranar juma'a, wa yatatahharu mastata', ya tsarkake jikinsa gwargwadon iko, gwargwadon iyawansa, ya tsaftace jikinsa, ya tsarkake shi na yanke kumba Aske gashin mara, aske gashin hammata, tsaftace baki. Wa yatatahharu mastata'a min tuhur, ya tsarkake jikinsa gwargwadon iko na daga tsarki. Wa yaddahinu min duhnihi, ya shafa mai daga mansa. Aw ya massu min tibi baitihi, ko kuma ya shafa daga taron gidansa. Thumma yakhruju, daga nan sai fita masallaci. Fala yufarriqu bayna ithnayn, idan ya je masallaci baya raba tsakanin mutane biyu. Mana baya zuwa ya samu mutane biyu a zaune ce bara ya raba tsakaninsu. Thumma yusalli ma kutiba lahu, sa'annan ya sallaci abin da aka rubuta masa na nafila kafin fara khutba. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sa'annan yayi shiru sanda liman yake magana. To annabi ya ce duk wanda yayi wannan, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'ati al-ukhra, fashe sai an gafarta masa ma bainahu wa bainal jum'ati al-ukhra, abin da ke tsakaninsa da tsakanin juma'a ta daban ta gaba kenan, za a yafe masa daga wannan juma'an zuwa wata juma'a. Allahu akbar. Mu kalli wannan hadisin, barakallahu fikum, wanda Bukhari ya fitar daga Salman al-Farisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai yi wanka ranar Juma'a ba. Annabi ce la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, mutum ba zai yi wanka ranar Juma'a ba. Abu na farko mutum ya yi wanka, wankan Juma'a. Wa yatatahharu mastata'a min tuhurin, mutum ya tsarkaka ko ya kai makura wurin tsarkaka gurgurdan iko. Ai ma'ana yubalighu fi nazafa, ya kai matuƙa wurin tsaftace jikinsa, kamar yanke kumba. Ana so duk ranar Juma'a mutum ya riƙa bibiyan kumban shi, yanke kumba, kamar gusar da duk wani wari da ake ki. Mutum zai je Juma'a ya gusar da duk wani wari da ake ki, tsaftace jiki, sanya kaya mai kyau, shine ma'anan wa yatatahharu mastata'a min tuhur. Mutum yayi tsarki ko ya kai makura ko wurin yin tsarki gurgurdan iko. Addinin mu yana kira mu zuwa ga tsafta, ko addinin mu dan ado ne, addinin mu dan tsafta ne. Ba so mutum ya zamo kazami, ba so mutum ya zama dan dukununu, ko ana so mutum ya zama mai tsafta. Shine wa yatatahharu mastata'a min tuhur. Wa yaddahinu min duhni, kuma ya shafa mai daga mansa. At-tadahhun shine mutum ya shafa mai daga duhun ne, mai ya shafa mai daga mansa. Amma nan gurin ana nufin duhun anan tare irin na mai haka da sauransu. Ko kuma mutum ya shafa mai saboda ya magance ƙura da wannan da sauransu. Aw ya massu min tibi baitihi, ko ya shafa daga taron gidansa, ya samu turare ya shafa. Summa yakhruju, sa'annan ya fita. Fala yufarriqu bayna ithnayn, baya raba tsakanin mutane biyu, mana baya tsallake wuyoyi. La yatakhatta riqaban nas, baya tsallake wuyoyin mutane. Wala yashqu as-sufuf, baya tsatsaga sahu. Li yufarriqa bayna al-jalisin, dai raba tsakanin mutane biyu. Akwai daga cikin mutane wanda al'adarsu shine zuwa masallaci a makare, an gane? Idan kuma su sai lalle sai sun shiga masallaci. Da akwai su ko babu? Suna da yawa ko? Wanda al'adarsu su yi jinkirin zuwa kuma su ce sai sun samu guri a masallaci. Ana so daga cikin ladubban Juma'a shine inda sahu ya tsaya kawai ka yi maguri ka zauna. Amma laifi ne babba ka zo kana raba tsakanin mutane, kana tsallake wuyoyi, kana kyakketa sahu a ranar Juma'a. Laifin na ƙara muni musamman idan an fara khutba. Duk wanda ya haka ya cutar kuma ya munana, kamar yadda hadisi ya nuni akai. Aka kamata mu isar wa ƴan uwanmu wanda za su zo su dage sai sun shiga masallaci, saboda a masallaci da kwai fanka ko, an gane, waje kuma da rana. Sai mu ce me yasa ba ku zo da wuri ba?
Kana so ka samu cikin masallaci, ka zo da wuri. Amma ana khutuba, hankalin mutane na kan khutuba, kai kuma ka zo kana raba tsakaninsu, kana tsallake wuyoyinsu. Annabi ce bai raba tsakanin mutane biyu. Thumma yusalli ma kutiba lahu an yusalli. Sannan ya sallaci abin da Allah ya rubuta masa ya sallata, abin da aka kaddara masa na nafilfili kenan. Mutumin da ya je masallaci da wuri yana daman da zai nafilfili. Thumma yunsitu idza takallama al-imam. Sa'annan yayi shiru idan liman ya zo, domin in liman ya zo ba nafila ko zarar liman ya hau minbari ba wata nafila. To duk wanda yayi wannan abin, annabi ya ce face sai an gafarta masa ma bainahu, ko abin da ke tsakaninsa, wa bayil jumu'ati al-ukhra, da wata jumu'a ta daban, za a gafarta masa zunubin sati ɗaya kenan. Allahu akbar. Za mu gane na farko, samun wannan falalan yana da alaƙa ga wanda ya waɗannan ayyukan. Yana da alaƙa ga farko, mutumin da ya yi wanka ranar juma'a. Na biyu, mutumin da ya yi wanka ranar juma'a kuma ya kai matuƙa wurin tsaftace jikinsa da bakinsa da haƙoransa da ƙumbansa. Sannan wannan falalan yana samuwa ne ga wanda ya shafa turare ranar juma'a, ya shafa daga taransa ranar juma'a, amma muka ce banda mata. Sannan wanda ya zo ya raba tsakanin mutane guda biyar ranar juma'a bai zai samu wannan falalan ba. Sannan wannan falalan tana samuwa ne ga wanda ya zo masallaci da wuri ya yi nafilfili. Sannan wannan falalan tana samuwa ne ga wanda ya yi shiru sanda liman yake khutuba, wanda yake magana sanda ake khutuba. To wannan hadisi ya zo ya bayyana cewa bai da juma'a. Subhanallah, bai da juma'a, bai da juma'a. Yanzu mukan ga mutane ana khutba suna magana, mata a wurin su ta surutu, ko haka ne ko baka ba ne? Wasu ta surutu, in baki magana ba wata sai ta yi ƙoƙarin saki. Maza su ma a guraren su wasu na tambayar ƙarfe nawa, ƙarfe nawa za a yi sallah, da kwai zafi, a kunna mana fanka. To wanda ya yi magana bayan an fara khutba, da kwai hadisin da ya zo akan bai da juma'a. Haka sai mu lura sosai da sosai. Allah ka tsare mu. Hadisi na gaba, rawat Tirmidhi wa hassana. Tirmidhi ya rawaito kuma ya hassana an Aus ibn Aus, daga Aus dan Aus, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ightasala yawm al-jum'a, duk wanda ya wanka ranar juma'a, wa ghassala, ya wanke kansa, ya wanke jikinsa, wannan shi fassara na farko. Wa bakkara, ya fita gida da wuri zuwa masallaci, ya yi sammako kenan. Wa bitakar, ya isa masallaci da wuri. Wa dana, ya matso. Wastama'a, ya saurara. Wa ansata, yayi shiru. To kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sana. To yana da a madadin kowane taku da ya zuwa masallaci, to yana da ladan shekara. Yana da ladan shekara ƙarshen kowane taku da ya zuwa masallaci. Siyamuha wa qiyamuha, azuminta da sallanta. Akwai malaman da suka ce ba su taɓa jin hadisi mai falala irin wannan ba. Shi yasa wasu malamai saboda falalan hadisin har suke mamaki. Mu kalli wannan hadisin. Allah nake roƙo ya amfanar da mu wannan hadisin. Mu saurara mu ji wannan hadisin da kyau. Domin abin da yake jerantuwa bayan sharaɗi yana kasancewa ne ga wanda ya cika sharaɗi, ko mutumin da ya zo da sharaɗi yanda ake nema, to shine zai samu ladan da aka tanada ga wannan abu. Tirmidhi ya rawaito hadisi ya hassana daga Aus dan Aus ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man igtasala yawm al-jum'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, yayi wanka ranar Juma'a, wa ghassala, Kun ga wannan hadisin an kira wanka guda biyu ko? Dan Allah mu saurara. Wanda ya wanka ranar Juma'a wa ghassala. Ta sai malamai suka yi magana. Malamai na farko suka ce wannan wa ghassala din ƙarin ƙarfafa ne, taukidi ne ga wannan wankan. Ana yi wankan ranar Juma'a, ya wanke jikinsa da kyau, ya wanke kansa, shine ma'anar ghassala. An gane? Fassara na farko. Wanda ya wanka ranar Juma'a, ya yi wankan sosai, ya wanke kansa, shi ma'anar ghassala. Wasu suka ce ma'anar igtasala, ya yi wanka na al'ada. Ghassala, ya yi wanka na ibada. Ya yi wanka na ibada. To sai malamai na biyu suka ce, ko na uku suka ce, man igtasala yawm al-jumu'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, wa ghassala, kuma ya zamo sanadiyan wankan iyalinsa, ma'ana ya sa iyalin shi ta ma ta yi wanka. Dan Allah mu kalli wannan fasarar da kyau na ukun nan, wanda ya wanka ranar Juma'a wa ghassal, ma'ana ya zamo sanadiyan iyalinsa ita ma ta yi wanka, ya sa iyalin shi ta yi wanka. To idan muka ɗau wannan fassarar na uku, kun ga ba wanda zai samu wannan falan sai mai iyali kenan ko? Haka ne? Sai mai iyali. Wanda bai da iyali bai zai samu wannan falalan ba. An samu daga cikin magabatanmu da koyin da suke so suke musahabbantar da mutum ya kusanci iyalinsa kafin ya zo Juma'a, domin ya zamo wannan abin ya tsare shi, ya kauda idan shi da kalle-kalle ko makamancin ko tunani-tunani. To wannan fasaran na uku, man igtasala yawm al-jumu'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, huwa bi nafsihi, shi da kanshi, wa ghassal, ma'ana ya sa iyalin shi ta yi wanka, ya zama sanadiyan wankan iyalin shi ta hanyar kusantanta dai. To amma muka ɗau fassara biyun farko, bai da alaƙa da iyali. Ma'ana duk mutumin da ya wanka ranar Juma'a ya kai makura gurin wanka ya wanke kansa, ko duk mutumin da ya wanka ranar Juma'a, wanka na al'ada da wanka na ibada, wanka na al'ada soso da sabulu, wanka na ibada, wanka irin na janaba. Dan Allah ya fito ko bai fito ba? Tamam. Man igtasala, wanda ya wanka ranar Juma'a, wa ghassal, ya kai makura wurin wankan, ya wanke kansa, ya wanke jikinsa, ya dirza, ya wanke kansa sosai, shine ghassal. Fassaran farko. Fassara na biyu, man igtasala yawm al-jumu'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, wa ghassala, yayi wanka na al'ada kuma yayi wanka na ibada. Fassara na uku, duk wanda ya wanka ranar Juma'a kuma ya sanya iyalinsa ita ma ta yi wanka ta hanyar mu'amala da suka yi na auratayya. Wasu daga cikin magabata suna so mutum ranar Juma'a kafin ya zo Juma'a ya kusanci iyalinsa, sai zama wannan falalan, kun ga wanda bai da iyali shikenan ya rasa wannan falala, ya rasa wannan falala. Wa bakkara wa ibtakar, mu kalli lafazan bakkara, ibtakar. A suka ce ma'anan bakkara ma'ana ya fito da wuri zuwa masallaci, shine sammako ko shine bakkara. Ma'anan bakkara ya fito da wuri, yayi sammako daga gida zuwa masallaci, shi ma'anan bakkara, yayi sammako, ya fito da wuri daga gida zuwa masallaci. Wa ibtakar, kuma ya isa masallaci da wuri, shine ibtakar. Ba lalle ba ne dan mutum ya fita da wuri ya isa da wuri, haka ne ko baka ba ne? Ba lalle ba ne dan mutum ya fita da wuri ya isa da wuri. Ma'anan ibtakara ya ata fi awwal alwaqti wa lam yata'akhkhar, ya isa ya zo masallaci a farkon lokaci bai yi jinkiri ba. Bakkar ma'ana ya fita da wuri, ibtakar ya iso da wuri, ya iso a farkon lokaci bai yi jinkiri ba. Wadana, ya matso kusa, ya matso kusa da liman. In na zo masallacin Juma'a, to.
To ba can baya zan samu ba. Da akwai waɗanda, subhanallah, subhanallah, akwai cikin mutane waɗanda ba su da juriya a wurin addini. Shekhanas, ba su da juriya a wurin addini. Mutum idan ya zama masallacin juma'a sai ya koma can baya jingina da bango. Shi ba tsoho ba, shi ba ita ba dattijuwa ba. Ba wai bai da wani lafiya ba ne, da ƙarfin shi, matashi ne. Kai hasani wani lokaci ina lura da wani abu wurin ibada, za ku ga wasu matasa sun fi ragwanci akan dattijai. Haka ne ko ba ka wani? Yanda suke da wannan magana su yi wannan ɗina, wanda kuma suke da wannan su yi magana. Allah ya saka da alkhairi. Hasali a wasu fagage na addini, wallahi za mu ga dattijai da tsaffi sun fi matasa himma da dagewa. Subhanallah. Mu duba misalai na da yawa. Tarawi'i da tahajjud su suka fi kwaɗayi a kai. Ga an gama an yi sallamin isha, matashi ɗan 20 da 30 da ya haɗa ina shi ina shi ya yi waje. Dattijo kuma na masallaci, ɗan shekara 70 da 80 da 60 da yana masallaci. Wannan na farko kenan. Azumin Litinin Alhamis, za ku ga matashi, za ku ga budurwa ba ta iya juriya ta yi azumin Litinin Alhamis. Amma kuma sai ku ga dattijo, dattijuwa. Haka muka taso muka ga iyayenmu. Allah ya musu rahma. Allahumma ighfir lahum ya Rab. Allahumma ighfir lahum ya Rab. Haka muka gansu. Wannan azumin Litinin Alhamis inda ka san farilla ne a wurinsu. Da kwai dattijan da bai wuce su, bai wuce su. Amma matashi, ash, wayyo, ulsa, kaza, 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 uzuri, kaza, kaza, tawili. Amma dattijo tana azumin Litinin Alhamis, dattijo. Wasu wallahi har a halin tafiya ba su ajiyewa. So da sun riga sun saba. Tashi ƙarshen dare. Ina matasan mu suke? Galiba ni ina ma daren yake sun cinye shi gurin danna waya. Wurin danna waya. Jiya wata baiwar Allah, Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata, ta ce shedanin na kusa da mu. Shedanin na kusa da mu, wannan wayan, wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Wurin neman ilimi, jiya muna magana irin wannan, wurin neman ilimi. Abin mamaki, ku ga matashi, ku ga budurwa ba ta da juriyan tsayawa ta nemi ilimi. Tamam, babu. Bayan asuba mutum ya je nemi guri ya kwanta, ya ja zani, ya kwanta, ya shige. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shine annabi ya ce wadana, kuma ya matsu. Ashe kenan ba a so mutum in ba wani dalili kawai ya koma can baya. Ya koma can baya. Ana so mutum ya matso kusa da liman, ya matso ya shiga sahu. Idan mutum yana komawa baya cikin al'amura, to ana jiye masa tsoro, kamar ana rabon alkhairi ne, shi kuma me yana can baya. Mutum da aka ana rabon kuɗi, dubu ɗari ɗari, dubu kaza kaza. Kun san mutane galiba ne a gurin rabon duniya, to ba su lura da hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ko ba ka ba ne? A wurin rabon duniya mutum bai zai ce to na haƙura ɗan uwana ya samu ba. Haka ba ne, ana rabo. Kowa yana so ya samu. Amma a wurin lahira fa, za a ce ai ba kyau kaza, ba kyau kaza, ba kyau kaza. Wanda a wurin lahira ne fi kamata a sa kuɗi. Wastama'a, kuma yayi shiru. Wa ansata, kuma ya saurara. Wannan lafuzza ne guda biyu masu kama da juna, amma ba ɗaya ba ne. Istama'a, ya kasa kunne ya saurara. Ansata, yayi shiru. Zai yi wa mutum ya saurara amma bai yi shiru ba. Ko kuma mutum zai iya mutum ya yi shiru amma bai saurara ba. Ta yaya? Ta yaya mutum zai shiru bai saurara ba? Ya yi shiru amma bai saurara ba. Ta yaya?
Jamil, ta hanyar hankalin shi bai wurin da dai shi yayi shiru bai magana, amma kuma hankalin shi na yana lissafin kuɗi da naira da matsalolin duniya. To duk wanda ya waɗannan abubuwa, ya yi wankan ranar Juma'a ya wanke kansa, ko ya yi wankan ranar Juma'a wankan al'ada, ya zo ya yi wankan ibada, ko kuma ya yi wankan ranar Juma'a ya sa iyalin shi ita ma ta yi wanka ta hanyar kusantan juna da suka yi, sa'annan ya yi sammako ya fita zuwa masallaci da wuri, ya isa da wuri a farkon lokaci, sa'annan sanda ya iso ya matso kusa da liman, sa'annan ya yi shiru ya saurara, ko ya saurara ya yi shiru. To me sakamako? Aiki nawa ne? Ya wanka ranar Juma'a ya wanke kansa, ko ya wanka ranar Juma'a ya wanka na al'ada, ya wanka na ibada, ko ya wanka ranar Juma'a ya sa iyalin shi ta ma ta yi wanka. Wannan ɗaya kenan. Ko nabi ya yi sammako ya fita gida da wuri, ya isa masallaci a farkon lokaci, biyu kenan. Na uku, ya matso kusa da liman. Na hudu, ya kasa kunne ya saurara ya yi shiru. Aiki nawa kenan? Hudu ko? To kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sana. To yana da ladan shekara ɗaya. Ladan shekara ɗaya bi kulli khutwa, ga kowane taku yakhtuha wanda yayi. Yanzu misali kaddara daga gidana zuwa masallaci zan yi taku 100. Mun gane ma'anar taku ko? Kafa ɗaya taku, kafa ɗaya taku. Ina ganin ai taku zai yawaita. Ko da masallaci na kusa taku zai yawaita ko? A irin yadda mutum ke tafiya da kafa, haka ne ko ba haka bane? Yanzu misali kowa daga cikin mu ta yi lissafi, ta hararo a ce daga ɗakinta, ko mu ce daga ɗakinsa bayan ya shirin Juma'a zuwa masallaci taku nawa zai iya yi? Sheikh Anas, za ka yi hararowa daga inda kake zuwa masallacin Malam Khamis Al-Misri zai taku 100 nawa? Da yawa fa. Sheikh Mukhtar, ake kiyasawa. To misali mu ce taku 200, wannan a kiyasawa kenan, taku 200. To mutum yana da ladan shekara nawa kenan? Eh? Shekara nawa? Taku 200, shekara 200. To kuma wannan ladan ba mai samun shi fa sai wanda ya zo da kafa. Wannan mana muhimmancin tafiya da kafa zuwa masallaci, musamman ranar Juma'a. A cikin addinin yana da alkhairai ta kowane fuska.
Wannan lada an wuce masu mota.
An wuce masu mota da mashin da keke. Ya kamata ko kana da mota ranar Juma'a ka rinka zuwa kafa bayan jin wannan hadisi. Alhamdulillah. Tamam, tamam, kuma ahsanti. Wannan nuni akan falalan masallaci na nesa. Masallaci na nesa. Ko? Abinda akwai ladan taku. To kun ga wanda ya hau abin hawa bai zai samu ba. Wanda zai fi mora shine wanda masallacin shi ke nesa. Daga cikin alkhairan addinin mu ko, addinin mu na kira mu zuwa ga motsa jini. Duk musulmi to kullum yana cikin motsa jini ne. Ko ba ka bane? Kullum. Kullum yana cikin motsa jini. Wannan sallar namu ita kanta a cikinta akwai motsa jini, ko ba ka bane? A cikin sallar da muke da akwai motsa jini. Mutum yayi ruku'i, mutum yayi sujada, mutum ya dago, mutum yayi kaza, mutum yayi kaza, ya daga hannunsa ya sauke. An ce da ko wani bawan Allah sanadiyan musuluntan shi kenan. Ya je asibiti sai ake ce mai ya kamata kullum in ya tashi ko? Kullum ya tashi ya ɗan rinka motsa gabansa, ya ɗan rinka yin haka ƙasa ƙasa haka, ya ɗan rinka yin haka haka. Sai ya shiru. Sai ce irin yadda musulmai ke yi kenan. Irin yadda musulmai ke yi kenan. Sai musulunta. Sai musulunta. Kafin yin sallah da kwai alwala ho, a cikin alwalan da kwai wanke gaɓoɓi, da kwai kuskure baki, da kwai yin asuwaki, Da kwai shaƙa da fyacewa. Shi kanshi wannan fyacewan an yi bincike an kano da kwai wani sirri a cikinsa. Akwai wani sirri a cikinsa. To alkhairan musulunci suna da yawan gaske. A cikin azumi za a ce ma da kwai fa'idan da yake dawowa ga jikin mutum, ga lafiyansa. A cikin kaza, a cikin kaza, a cikin kaza. To haka wannan tafiya da kafan. Yanzu zaka je asibiti a ce ana so mutum ya rinka tafiya da kafa, ko ba haka bane? Kada mutum kullun ya zama mota, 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 AC, AC, menene? Kada mutum ya zama haka. Mutum zai zamo tumatirin gidan gona, zai zamo kazan agric, zai zamo wannan. Wasu mutum ya rinka motsa jini, ya rinka yin gumi, ya dinga kaza, ya dinga kaza. To wannan mutum zai same shi ta hanyar zuwa masallaci, musamman sallan juma'a. Mutum ana so ya je da kafa, ka aje mota ka ta huta. In san samu ka je masallaci mai nisa, kai taku 1000, ladan shekara nawa? Kai wani hadisi fa da kai falala, shi yasa malam ya ce bai taba jin hadisi mai falala irin wannan. Taku 1000, tunda takun ba mai yawa bane. Da zarar mutum ya ɗaga kafan dama ya sauke ya yi taku ɗaya, hagu ya sauke taku biyu, dama ya ɗauke taku ɗaya, taku biyu, taku uku, taku, nan da nan zai taru. Annabi ya ce kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sana, yana da ladan shekara ga kowane taku wanda yake takawa. Ladan shekara siyamuha wa qiyamuha, azumin shekaran da sallan shekaran. Ma'ana za a ba mutum ladan azumin wannan shekara, za a ba shi ladanta. Amma fa bai ɗauke mai kuma ya ce to tunda na samu ai ba sai na yi azumin ba kenan, sai mutum ya yi azumin. Wa qiyamuha, da kuma tsayuwan wannan shekaran na salloli. Wannan hadisin ba ƙaramin hadisi ba ne. Haka sai mu yi kwaɗayi ranar juma'a mu ga cewa mun zo da abubuwan. Mutum ya wanka ranar juma'a ya wanke kansa, ko ya wanka na ranar juma'a soso da sabulu, ya yi wanka na ibada, ko kuma ya yi wanka na ranar juma'a kuma ya sa iyalin shi ta yi wanka. Wanga wannan na masu iyali ne kawai, wanda bai da iyali an sha da shi. Sannan na biyu, mutum ya bar gida da wuri, ya yi sammako zuwa masallacin juma'a, ya isa a farkon lokaci, ya isa da wuri. Wannan na kowa ne. Sannan na uku, mutum ya matso kusa da liman in ya zo, kaka koma can baya. Dan Allah, masu komawa baya, wallahi ina samun damuwa in ga mutum ga sahu kawai sai koma can baya, ya je jingina da bango, ya jingina da bango. Mutum ya zamo mai juriya. Sa'an nan ya kasa kunne, ya saurara, ya yi shiru, shine wastama'a, ya saurara, wa ansata, ya yi shiru. To duk wanda ya waɗannan abubuwan da muka ji, to yana da ladan shekara a ƙarƙashin kowane taku guda ɗaya da ya yi, azumin shekaran da sallan shekara. Fi sahihain, hadith ya zo cikin sahihaini, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghuslu yawm al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wanka ranar juma'a wajibi ne ga duk wani wanda ya balaga, shine muhtalim, ma'ana al-baligh, wanda ya balaga. An kira mafarki ne saboda mafarki daga cikin alamu na balaga, ko? To yin wanka ranar juma'a wajibi ne ga duk wani wanda ya balaga in dai zai je juma'a. To ne sa tattauna kan wannan hadisin da kuma wanda suka ɗauke shi akan zahirinsa, suna ganin wajibi ne yin wanka ranar juma'a, dole ne in dai mutum ya balaga kuma juma'a ta wajaba a kansa, ko da kuma juma'a bata wajaba a kansa ba, to wajibi ne wanka ranar juma'a. Me yasa? Saboda annabi ya ce al-ghuslu yawmal jumu'ati wajibun. Annabi ya ce wankan ranar juma'a wajibi ne ala kulli muhtalim, ga duk wani wanda ya balaga. Wasu fassara muhtalim a nan gurin wanda ya mafarki, an gane, wanda ya mafarki, wanda yake da janaba. Wankan juma'a wajibi ne amma ga duk wanda yake da janaba, wanda ya mafarki, an gane. Sai zama ranar juma'a mutum bai zai taimama ya sallan juma'a ba kenan, sai ya yi wanka. Imam Annabi ya ce wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk wanda ya yi mafarki. Tamma jamhur na malamai suna ganin wankan ranar juma'a sunna ce mai ƙarfi.
Sunna ce mai ƙarfi, ƙarfinta yana ƙara ƙarfafa ga wanda a jikin shi akwai datti, ga wanda a jikin shi akwai wari wanda ake ƙi. Wannan a haƙƙin shi abin na ƙara ƙarfafa. Mutum zai iya zuwa yin sallah amma kuma ya dawo da zunubi saboda ya cutar da bayin Allah. Ko kuma cutarwan za ta yi tsallake mutane har ta kai ga mala'iku. Wannan bayani da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa ko ya ci albasa mai lawashi, Annabi ya ce kada ya zo masallacin, kada ya kusanto masallacin. Annabi ya ce yayi sallah a gidansa, domin mala'iku suna cutuwa da irin abin da mutane suke cutuwa da shi. Dan Allah mu ji wannan hadisin. Duk wanda ya ci albasa har wari ya bayyana a bakin shi, ko ya ci tafarnuwa ko albasa mai lawashi wari ya bayyana, Annabi ya ce to kada ya zo masallacin, yayi sallah a gida. Ba yana nufin cin albasa haramun ba ne ko tafarnuwa haramun ba ne, a'a, in dai wari ya bayyana, mutum ya ci ɗanye kuma kamar shi haka, to yayi sallah a gida. Da shi domin mala'iku suna cutuwa da irin abin da mutane ke cutuwa da shi, suna cutuwa da shi, yana cutar da su. Da abin da yake cutar da mutane to yana cutar da mala'iku. Mala'iku su ma masu tsafta ne, masu kwalliya ne. To in ka zo da datti, mutum ya zo bakin shi na wari, mutum ya zo jikin shi na tsami, kayan shi na datti, to ya sani kamar yadda yake cutar da mutane yana cutar da mala'iku, yana cutar da mala'iku. Kuma ranar Juma'a me zai hana mutum yi wanka? Duk ƙazantar mutum ko? To ranar Juma'a yi wanka ma. Duk ƙazantar mutum ranar Juma'a yi wanka. In ta kama kai bakanike ne ko wani abu, dole ka je da kayanka na Juma'a daban. Duk yanda sanda ka ce 10 ta yi kuma kwanci haka, ka samu guri kai wanka, kuma sai ka sa kayan Juma'anka ka je masallaci. Ba ka shiga mota kana tsami ba, ka zo masallaci kana tsami, kana cutar da mutane, kana wannan, kana wannan. Daga ci da kai masu zuwa bara masallaci, ko masu zuwa bara da roƙo masallaci. Mutum ya kamata ya je a shiga gwargwado mai kyau, ko in yana da wani ciwo wanda yake mai wannan, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Da ko wani abu da na taɓa gani, wannan da idona na gani, abin ya ƙi fita ƙwaƙwalwa na. Wani bawan Allah yana da ciwo, ina ji irin ciwon dajin nan ne. Ya Allah ka bashi lafiya, ka ba mu lafiya gaba ɗaya. La ilaha illallah, hasbunallah. Ciwon nan ya rarake kafan, tana ɗigar da ruwa. Musunanta abin, amma kuma ya shigo masallaci akan kafet. Wannan da ido na gani, ana gama sallah ya tashi na neman taimako. Subhanallah. Har yanzu saboda munin wannan manzar ɗin ya ki fita ƙwaƙwalwa na, kuma har yanzu ina ganin gurin da na gan shi a ido na. Kun gan shi a ido na. Ya Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah, ya Allah ka ba mu. Ka suturta mu. Ka suturta mu. To jamhur na malamai sa ganin wankan Juma'a sunna ce mai ƙarfi. An gane? Ƙarfinta na ƙara ƙarfafuwa musamman ga wanda a jikin shi akwai datti da wari da sauransu. Amma ba wajibi ba. So da hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wanka ranar Juma'a ko duk wanda ya alwala ranar Juma'a, Annabi ya ce fabiha wa ni'mat. Ko fabiha wa ni'mat. Annabi ya ce amma duk wanda ya wanka to wanka shine yafi, fal ghuslu afdal. Da haka wanka shine yafi, amma mutum ya alwala bai yi wanka ba ya wadata. Tamam, menene yafi? Mutum ya wanka. To ne shine ra'ayi na jamhur. Amma su ne sun ɗau wannan hadisin a zahirin sa, wanka ranar Juma'a wajibi ne ga duk wani baligi. In dai mutum zai je masallaci dole ya wanka ranar Juma'a, ko kuma wajibi ne ga duk wanda ya yi mafarki. An gane, wanda yake ɗauke da janaba. Allahu ta'ala a'la wa alam. Zamu dakata anan gaba ɗaya insha Allah, sai mu tashi fadlu tabkiri ila al-jumu'a.
Falalan yin sauri zuwa tafiya Juma'a, mutum ya sauri ya tafi Juma'a. Insha Allah za mu dakata nan. Duk da akwai tambaya za a iya yi, in babu kuma za mu kulle majalisin mu a nan, sai Allah ya ara mana tsawon rai zuwa gobe, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Barakallahu fikum. Kamar ne bayani a farkon darasi, da kwai masu bukatan addu'a, mu sanya su addu'o'in da kowace ta ce a sanya 'ya'yanta addu'a. Muna roƙon Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka da mu baki ɗaya, Allah ya musu albarka da mu baki ɗaya, Allah ya 'ya'yanmu da zuri'anmu gaba ɗaya albarka. Ya Allah, ka shiryar da zuri'anmu hanya madaidaiciya. Allah, ka yi musu albarka, ka yi mana albarka cikin gidajenmu, ka sanya mana albarka cikin ayyukanmu, cikin makarantunmu. Ya Allah, ka sanya mu wannan majalisin albarka. Allah, ka sanya mu wannan majalisin albarka. Ka sa duk abin da muke gabatarwa a cikinsa ya zama sadaka jariya a gare mu da iyayenmu. Allah, ka sa wannan majalisi ya zamo abin alfahari a gare mu duniyarmu da lahiranmu, ya rabbal alamin. Kurakuranmu da muka yi a ciki da ko wanda muke, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka haɗa zukatanmu, ka haɗa tunaninmu a wuri ɗaya. Ya Allah, ka taimake mu wurin ɗaga wannan guri da yi masa hidima gwargwadon iyawanmu, ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu bil janna. Kar mu manta da ƙasar mu cikin addu'o'in mu, ƙasar mu na buƙatar addu'o'in mu. Kowa daga cikin mu ya san halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro da taɓarɓarewar al'amura. Mu sa ƙasar mu addu'a. Duk da abin damuwa da takaici, an ce an samu wasu cikin 'yan fim ko, inna lillahi wa inna ilaihi, ko wasu daga cikin wannan sun ce ba da wani matsala, kawai rurutawa ake. Wannan matsalan tsaro ɗin kawai rurutawa ne, ana zaune lafiya, an samu aminci, kaza da ka da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce da kawai da mutum biyu ko uku sun je har daji, sun yi bidiyo, sun ce ga su a daji kaza da ka da kaza, ana zaune lafiya, ana zaune kaza da ka da kaza, babu wani damuwa. Sun yi fira da mutanen yankunan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Taka abubuwan nan da kwai abun damuwa sosai ga mutanenmu. Wallahi, wallahi, da kwai abun damuwa, da kwai abun kai mutanen kuka. Kuka na jini ba na hawaye ba. Kuka na jini ba na hawaye ba. Galiba ni damuwanmu damuwan kawunan mu ne. Damuwanmu damuwan kawunan mu ne. An ce kwanaki da wani bawan Allah ya fi kowa zagin wannan gwamnati da kuka, zai je wannan gwaran yana kuka yana kaza. Amma tun da aka kira shi aka ba shi kuɗi mai yawa aka toshe bakin shi, yau gashi ya fito yana yabon wannan gwamnatin, yana kaza, yana kaza, yana kare ta da duk abin da yake iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk sanda al'umma ya zama kuɗi ne a gabansu, me za su samu a gabansu, damuwansu kuɗi kawai, kuɗi kawai, me zan samu? Damuwa na kawai ita ce damuwa, ni da 'ya'yana da iyalaina. Ba ruwana da al'umma, duk jifan da ya tsallake kaina, to ya sauka kan kowa. Duk wutan da bata ƙona ni ba, ba wuta ba ne. To gaskiya al'umma sun kai ƙololuwan da sai dai addu'a kawai. Wallahi, in dai wannan ne tunanin al'umma, to an kai matakin da sai dai wannan. Kuma shine babban matsalar mutanen mu 'yan arewa. Babban matsalar mutanen da yawa. Kaga mutum ya zo yana ɓaɓatu, yana raki, to matsalan kanshi. Wannan abin ya taɓa har wasu daga cikin masu addini. Har wasu daga cikin masu addini kan matsalan kansu suke wannan. Ba al'umma. To muna roƙon Allah ya sanya mana mafita. Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu. Allah ka ba mu aminci a ƙasarmu. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Wannan zaɓe da gashi nan ya tunkaro, muna neman tsarin Allah daga sharrorin cikinsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrorin cikinsa. Ya Rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، مع السلامة. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب، أجمعين، أجمعين يا رب، أجمعين يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. اللهم آمين، اللهم آمين، آمين يا رب، آمين يا رب العالمين، آمين يا رب، آمين، آمين يا رب، آمين يا رب العالمين، آمين يا رب. نعم أمنا، نعم أمنا.
Wai malama ne ta tura mana abin da na tura maka nan na ga baka gani ba.
Na'am, na'am. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To kamar yadda muka ji, Ummu Muhammad tana da mara lafiya, da kwai yaronta wanda bai da lafiya, kamar yadda muka ji an ba shi gado a asibiti. To mu sanya shi addu'o'in mu. Muna roƙon Allah da sunayen shi tsarkaka, Allah ya ba shi lafiya. Ya Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah ka tufatar da shi tufa na lafiya. Ya Allah ka tufatar da shi tufa na lafiya. Dan Allah mu sa shi addu'a cikin addu'o'in mu. Barakallahu fikum. Allah ya ba shi lafiya. Nas'al Allah an yashfiyahu shifa'an la yughadiru saqma. Nas'al Allah an yashfiyahu shifa'an la yughadiru saqma. اللهم اشفي شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Muna roƙon Allah ya tufatar da shi tufa na lafiya da sauran marasa lafiya mu baki ɗaya, ya rabbal alamin. Allah ka ba shi lafiya, ya Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya da sauran marasa lafiya mu baki ɗaya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu bil janna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. مع السلامة. آمين يا رب، آمين يا رب.